Dalilin yin aure, wani dalili ne sa ake yin aure har a samu 'ya'ya ɗin da ake magana a kansu? Ana yin aure ne saboda dalilin yaɗuwar 'yan adam. Ana so 'yan adam su ƙaru su yaɗu a duniya. Allah subhanahu wata'ala a lokacin da ya halicci Annabi Adam alaihi salam, lokacin da Allah ya kawo shi nan duniya, wato shi kadai ne, sai matarsa da ya halitta daga jikinsa, su kadai ne wato a duniya. Annabi Adam shi kadai ne a duniya, sai iyalinsa da Allah ya halitta daga jikinsa. Allah maɗaukaki yana gaya mana cewa Allah zai sanya ma Annabi Adamu zuri'a a bayan ƙasa. Allah yana cewa a cikin Suratun Nisa'i, aya ta farko, ya ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya. Allah maɗaukaki ya kira ga mutane, mutanen duniya gaba ɗaya, musulmansu da waɗanda ba musulmai ba. Ana magana ne akan ‘ya'yan Adamu gaba ɗaya. Allah ce: ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ku ‘ya'yan Annabi Adamu alaihi salam, ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku ya samar da ku daga mutum ɗaya. Annabi Adam alaihi salam shi ne ya samar da duk waɗannan mutane da ke duniya, duk ‘ya'yansa ne. Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha. Bayan an halicci Annabi Adamu shi kadai, sai aka halitta masa matarsa daga jikin haƙarƙarinsa. Allah halitta matar Annabi Adamu alaihi salam, ita ce na Hawwa'u. Wa batha minhuma rijalan kathiran. Allah shi daga wannan tsatso nasu aka Allah halicci mazaje masu yawa, sun haifi mutane masu yawa maza, wani sa'a da mata. Sun halicci maza, sun haifi maza, sun haifi mata. Daga cikin wannan tsatso guda biyu, namiji da mata, Annabi Adamu alaihissalam da Nana Hawwa'u, Allah ya samar da zuri'a wato masu yawa. Har ila yau Allah subhanahu ta'ala yana faɗa cikin Suratul Nahli, ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja. Haka Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya sama muku da mata daga jinsinku, mutane ‘yan uwanku, mutane su auri mutane, aljannu su auri aljannu, kowace dabba ta auri irinta, akuya taure da akuya, rago da tinkiya, duk dabbobin nan da na daji da na gida jinsin juna suke aure. Haka wajen tsuntsaye, kaji, tattabaru da sauransu. Zai wahala ka ga wani jinsi ya tsallaka ya ja aure wani jinsin da ba nasu ba. To haka Allah ke sanya mutane su samu mata daga jinsinsu, dabbobi su samu mata daga jinsinsu.
Allah ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina. Waɗannan mata da kuke aura, sai Allah yake sama muku ‘ya'ya, kuna hayayyafan ‘ya'ya. Ya ce wa hafada, da jikoki. Ku haifi ‘ya'ya, ku haɗa su aure, su ma su haifi ‘ya'ya, sai ga an samu jikoki. Domin ana buƙatan ɗan adam ya ƙaru, ya cika duniya. Wannan shine dalilin da yasa ake yin aure. Ana yin aure ne domin a samu ƙaruwa na 'yan adam a bayan ƙasa. Anas ɗan Maliku radiyallahu anhu ya rawaito hadisi, waɗansu mutane sun zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu samari matasa suka yi tambaya game da irin yadda manzala sama ke gudanar da ibada. To sai suka ga su ya kamata su ƙara dagewa, domin saboda shi Allah ya gafarta masa zunuban shi na gaba da na baya. Liyaghfira Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta mishi zunuban da ya aikata da waɗanda bai aikata ba, tattare da cewa da ni da kai ba za mu iya nuna zunubi ƙwaya ɗaya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata ba. Shine cikakken ma'asumi wanda Allah ya kare shi daga saba ma Allah ko yi wa Allah kuskure. Saboda haka ba abin da ya fito a fili wanda za ka ce ga kuskuren manzon Allah sallallahu alaihi ko ga inda manzon Allah ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ɗaya daga cikinsu ya ce shi ba zai yi bacci ba, duk dare sallah zai rinka yi domin ya nemi gafarar Allah. Na biyu daga cikinsu ya ce azumi zai rinka yi, ba zai rinka cin abinci da rana ba, kullum zai zama a cikin azumi. Ɗaya daga cikinsu ya ce ba zai yi aure ba, kar wata mata ta shigaltar da shi, kullum zai zama wato yana ibada. Aka ba manzon Allah sama labari ga abin da wasu matasa suka faɗa. Annabi su sama ya ce a kirawo su. Aka kirawo su, manzon Allah sama yake cewa sun san dai ya fi kowa tsoron Allah, amma yana bacci yana kuma sallar dare, yana azumi, wata rana baya azumi, yana aure, yana da mata. Saboda haka duk wanda ya ce zai saba ma wannan tsari baya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka duk yanda yake son kai ibada, ba za ka ɗauki matakin cewa ba za ka yi aure ba domin aure zai hana ka yin ibada. Wannan ba musulunci ba ne. Man ragiba an sunnati falaisa minni. Sai manzo Allah ce duk wanda bai bi tsarin sunnata ba, yana kyamar ya gudanar da tsarin rayuwarsa irin tawa, to babu ruwana da shi, ba na tare da shi. Saboda haka yin aure sunna ce ta annabawa. Duk ɗan adam, ba ɗan adam da baya aure. Tun da kaga annaba suna yi, to kowa ma abin da ya kamata yake nan, ya yi aure, ya shiga cikin gudunmawa na ƙara 'yan adam a bayan ƙasa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa tazawwajul waluda waduda fa inni mukathirun bikum al-umama. Ku yi aure, ku auri matan da kuke so kuma masu haihuwa, zan yi fariya da yawan ku a ranar lahira.
Kuma alhamdulillahi ya tabbata mana da cewa an yi tashin alkiyama, al'ummarsa ta fi kowace yawa. Ka shiga cikin wannan gudunmawa na ƙara ɗan adam a bayan ƙasa, a ce kai ma akwai waɗanda ka kawo su duniya suka shiga cikin bayan Allah, suna bauta ma Allah, suna biyayya ga Allah, suna ayyukan alkhairi, suna ayyukan taimakon jama'a. To irinka ake so, ba wanda zai zauna baya ƙara kowa ba. A same ka da gudunmawa, aƙalla kai ma ka kawo mutum ɗaya a wannan rayuwa ta duniya. Alhamdulillahi, haka muke. Wani ya kawo mutum ɗaya, wani ya kawo mutum biyu, wani uku, wani biyar, wani 10, wani 30. Ga Shehu Usman Ɗahiru Bauchi da ya rasu shekaran jiya, Allah ji ƙanshi, an ce babu wanda ya kai shi yawan zuri'a. An ce ya haifi 'ya'ya 95. Wannan ya kawo gudunmawa a wannan rayuwa ta duniya, 'ya'ya 95. Sabi ne naka nawa ne? 'Ya'ya 95. Kaga shekarunmu ma ba su kai wannan ba. Yana da 'ya'ya 95. Ba shi ne abin mamakin ba, an ce yana da jikoki 406, jikoki 406. An ce yana da 'ya'yan jikoki guda 100. Wannan duk zuri'arsa ce da suka fito daga tsatsonsa. Kuma cikin waɗannan 'ya'ya 95, an ce kusan 70 duka mahaddata ƙur'ani ne. Kaga wannan dattijo ba ƙaramin gudunmawa ya kawo ma ɗan adam ba. To muna fatan Allah ya gafarta mishi. ‘Yan uwa masu girma, ana so duniya ta cika da mutane masu bauta ma Allah subhanahu wata'ala. A Najeriya za mu ga an ce mun kai mutum kusan miliyan 250 a Najeriya. Kaga ai muna da yawa ai. Mutum miliyan 250, duk 'ya'yan mutum ɗaya ne, duk jikokin mutum ɗaya ne, Annabi Adamu alaihi salam. A duniya an ce 'ya'yan Annabi Adamu a yau sun fi mutum biliyon 7 a bayan ƙasa, mutum biliyon 7. Saboda haka 'ya'yan Annabi Adamu alaihi salam wato suna da yawa. Ɗan uwa masu girma, ana yin aure ne domin a samu ƙaruwa, a samu zuri'a. Duk wanda yake shuka, duk wanda yake noma, yana noma ne domin ya samu ƙaruwa. Fa'atu harthakum anna shi'tum. Kuma mutanen shuka kuke yi. Wanda yake noma gona, ƙaruwa yake so na abin da ya shuka ya ƙaru, ya same shi da yawa. Wanda yake kiwo, so yake ga ya ƙaru, ba so yake gan shi ya tsaya kamar yadda yake ba. Wanda yake kasuwanci, so yake ga ya ƙaru. To haka wanda yake aure, shi ma ana so ne a ga an samu ƙaruwa. Shekara 2, shekara 3, a ga abin da ka ƙara mu jama'a, ‘ya'ya nawa ka samar. Shi sa za ka jin an yi haihuwa, ba wuce sai ce an samu ƙaruwa. Wannan shine ma'anan an samu ƙaruwa. Kasancewar ɗawainiyar iyali abu ne wanda yake da wahala, da renon 'ya'ya abu ne mai wahala. Allah kuma yana son mu yi shi, mu yi aure, mu hayayyafa, a samu ƙaruwa. Sai Allah ya sanya mana abubuwa guda huɗu. Da farko, Allah ya sanya mana mantuwa, ya sanya mana mantuwa. Mace da irin wahalar da ta sha a naƙuda, a wannan lokacin za ta so ta ga ba da sake sauraron namiji an sake samun ciki ba. Namiji a lokacin da ya sha wahalan suna ba zai so a ce ya sake raɓan mace an sake samo wani wanda zai koma cikin wahala na neman abun suna ba. To amma Allah sai sa mana mantuwa. Abu na biyu, Allah sai sanya mana sha'awa. Kana sha'awa, kana da sha'awa a jikinka, matarka tana da sha'awa. Wannan sha'awa za ta sa ku manta da wahalar da kuka sha a baya. Sai ga matar da ta tsira da kyar wajen haihuwa, idan aka kwan biyu sai ka ji idan mijinta bai raɓe ta ma tana kai ƙara, tana son a raɓe ta. Kaga Allah ne sanya mana sha'awa. Shi namijin da ya sha wahala a wajen ɗawainiyar haihuwa, watakila an yi operation, watakila an yi kaza da kaza, an sha wahala sosai, sai ka ji kuma dawo daga baya shi ma yana buƙatar matar shi, har ma idan bata saurare shi ba za a samu damuwa. Abu na uku shine Allah ya sanya mana fitra. Fitra shine ma'anan wato abin da zaka ji shi ya kamata. Duk ɗan adam, musulmi ko ba musulmi ba, yana da fitra a jikinsa na cewa ba abin da ya kamaci namiji illa ya auri mace, ba abin da ya kamaci mace illa namiji ya aure ta. Ko me take da shi kuwa, ko wane ne mahaifinta kuwa, ko me ta mallaka kuwa, ba abin da yake damunta, ba ta jin daɗin komai idan an ce ba ta da namiji. Mata a yau suna ba ma namiji dukiya ya aure su, su dai su ga sun samu sun yi aure. Tana da komai da Allah ya hore mata na duniya, amma ba ta da miji. Wannan shine babbar damuwarta. Da haka idan mutum bai aure ba, to ana ganin bai yi amfani da fitira ɗinsa ba. Abu na huɗu, shi musulmi sai aka ƙara masa da lada, aka ce wahalar da kake yi ba ta banza ba ce, akwai lada a ciki. Amma da haka duk wanda ba musulmi ba ma, wayannan abubuwa guda uku yana tare da su. Yana tare da mantuwa na wahalar da aka sha akan haihuwar baya, yana da sha'awa da zai ja hankalinsa ya sake zakkewa wannan mata ɗin, tana da sha'awar da za ta ja hankalinta ta ƙara neman mijin nata. Sannan kuma yana da fitira jin cewa in bai yi aure ba, wato bai cika mutum ba. Shi musulmi yana da ƙari na huɗu, shine wato akwai lada a ciki. ‘Yan uwa masu girma, wannan shine abu na ɗaya a cikin huɗubanmu.